Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ka karɓi umarnin nan, ka ji shi ga zuciyarka, ka ji girman umarnin nan a zuciyarka, sannan za ka samu cikakken zaman ka ahli sunna, wato bauta wa Allah. Irin wannan al'amarin, mutum ya bauta ma Allah, ya nisanci shirka, shine mataki na farko da ya raba mutum da zama ɗan bid'a. Domin yanzu za ka samu mutum ya tashi tun yana primary school, Allah ne mai girma ɗauka yake renon shi. Yana secondary school, Allah ya rene shi, ƙila ma baya da kuɗi, mahaifin shi ya rasu, Allah mai girma ɗauka ya ɗauki tarbiyyar shi, ya yi secondary school, ya yi higher institution, ya ƙare, Allah ya ba shi aiki. Bayan ya samu aikin yi, bayan Allah ya taimake shi da aiki, ya riƙa aiki, daga nan Allah mai girma ɗauka ya azata shi, ƙila ya samu wata kujera ta kansila, ko ya samu wata kujera ta chairman ko ɗan majalisa, ko ya samu wata kujera ta gwamna. Me zai fara yi? Daga nan sai ka abokai sun zo suna to wallahi wani yanzu ya kamata ka tashi tsaye. Me suke nufi ya tashi tsaye? Ya tashi tsaye ya shiga cikin bokaye. Na farko shiga cikin bokaye, daga nan wai yawa Allah shirka. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu faqad ashraka bima ja'ana bihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cewa duk mutumin da ya je wajen boka ko ɗan sihiri kuma ya gasgata shi ga abin da ya bashi labari, lalle ya kafirta ga abin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Za ka iske an mutum an tilasta mai tun da ya samu wata kujera ta gwamnati, an tilasta mai yanzu dole sai ya shiga wajen malamai. Ya je wajen malaman nan, mai girma ɗauka ka tabbatar da ni akan ayyuka na alkhairi. Yin wannan addu'a da mumini yake yi tana ƙarfafa shi ya samu tasbiti wajen aikata ayyuka ne na alkhairi, wanda domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa ɗaya daga cikinku yana kasantuwa yana aikata aiki na mutanen kirki a farkon rayuwar shi, har sai ya kasance ba wani abin da ya rage tsakanin ne da mutuwa, tsakanin da ya shiga aljanna, illa zira, fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Sai ya zamanto ba wani abin da ya rage mai tsakani ne da mutuwa ko tsakani ne da shiga aljanna, ya mutu kawai ya shiga aljanna. Gashi yana bisa hanya, gashi ahli sunna masha Allah, kila ma imam ne, yana wa'azi, yana kaza, yana kaza, ayyuka na alkhairi gaba ɗaya da shi ake yi. Sai ya zamanto ƙarshen rayuwar shi saura ɗan kaɗan, abu kaɗan ya rage mai ya samu ya shiga aljanna. Shikenan fa yasbiqu alaihi kitab, dama littafin mu ya riga ya iskan masa cewa sai ya aikata aiki irin aiki na yan wuta, shikenan sai ya mutu sai ya shiga wuta. Ya aikata aiki na irin na yan wuta sai ya mutu a daidai wannan sa'a sai ya shiga wuta. Idan al'amari yana juyawa haka, to wajibi na mumini musulmi ahli sunna ya riƙe addu'a wajen aikata aiki alkhairi. Da yawa kake ganin mutum ya taso ahli sunna, shi na sallah sahun horko a masallaci, shi na yawan azumi, yawan kaza, yawan kaza, yawan kaza, amma sai ka iske daga baya rauni ya shigo, yana lalacewa, yana lalacewa, yana lalacewa. Wata rana sai an lisa mutanen kirki, an lisa mutum 1000 ba a kawo shi kusa da su ba. Saboda haka abu na biyu da ake son ahli sunna ya kula da shi, ya kasanto da shi, shine yawaita addu'a ga Allah ya tabbatar da shi wajen aikata aiki da alkhairi. Bayan wannan akwai al-i'radu anil jahilin, kau da kai ga wato jahilai. Muddin kace za ka riƙe sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole za a yi maka jahilci, dole za a yi maka wawanci, dole za a yi maka ƙauyanci, dole za a yi maka istihza'i, dole za a wulakantar da kai. Saboda mi? Saboda abin da kake riƙe da shi abu ne mai girma, kuma shaidan baya marmari, baya shawa ya ganka riƙe da wannan abin, domin yana ganin zai hasara yan uwa da zai shiga wutar su. Saboda haka Allah mai girma ɗauka yake ba da labari cewa wa'arid anil jahilin.
وأعرض عن الجاهلين.
Al-i'radu anil jahilin, kau da kai ga wato ga jahilai, wajibi na ga wanda yake ahli sunna ya riƙe wannan ɗabi'a. Lokacin da za a zo a yi maka izgili, a gaya maka manganu, zaka so zaka ahli sunna ya zo ya yi fita irin da musulunci, ga geme, ga wando, masha Allah, ga kaza, a ce wannan izala ce ko rashin yadi. Zaka zo za ce ai in dai malam wani na, in dai don malam wani na, to kaza ma kaza.
Za a zauna, ai malam wani girman kai ne da shi. A zo wata rana har gaba gare shi a gaya mai, alhali mutanen nan kawai tsananin hasada ce take a cikin zuciyarsu. A zo a gaya maka maganganu wa'in za su ɓanna maka rai. Allah mai girma ɗauka shi yasa ya ba yake ba annabin sa hankuri, yake ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: wasbir li hukmi rabbika wala takun.
واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى إذ نادى وهو مكظوم.
Na'am. Allahu akbar. Allah mai girma ɗauka yake ba annabin sa hankuri saboda menene? Saboda in ka ce zaka kasance ahli sunna, dole za a yi maka izgili, dole abubuwa za su ɓanna maka rai, rayuwa za ta yi kunci gare ka wasu lokuta, saboda ya zamanto ka samu jarrabawa. Idan ba a nan duniya ba, ba wani wuri da za a yi maka wulakanci, ba wani wuri za a yi maka kaza, amma saboda kana neman hanya ta zuwa aljanna, dole ka samu jarrabobi na rayuwa a cikin tafiyarka ta addini. Allah mai girma da kai ce mai ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi haƙuri da hukunci na Ubangijinka, kada ka kasance kamar sahibul hut, shine annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Kada ka kasance kamar shi annabi Yunus, domin shi annabi Yunus lokacin da irin wannan jarabawa ta same shi, sai ya yi hushi ya bar mutanen shi. Wannan hushin da ya bar mutanen shi, dole ahli sunna mai da'awa zai haɗu da jarbobi na rayuwa. Wa'annan jarbobin na rayuwa su ne Allah mai girma ɗauka ya umarci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka haɗu da su kuma ka yi haƙuri da su. Bayan ka yi haƙuri da su, lallai ka sani kana da naka sakamako wanda Allah mai girma ɗauka ya tanada maka. Daga cikin sakamako wanda Allah mai girma ɗauka yake azurta ahli sunna da su shine, kuna gani, za ka ga ahli sunnan da ya riƙe ibada, ya tsayi tsayi na gaske, za ka iske baya cikin rayuwa ta wulaƙanci a cikin duniya. Za ka iske Allah mai girma ɗauka zai rufa masa asiri, baya cikin rayuwa ta wulaƙanci. Kuma bayan haka nan a alƙiyama ma baya cikin wulaƙanci. Domin mi? Saboda attamassuk bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kai wa musulmi, wayannan abubuwa muddin kana ciki, kana da rayuwa, kana cikin al'umma, kana cikin bayin Allah wayanda suke musulmai, dole za ka samu challenges na rayuwa. Yin hankuri ga abubuwa na rayuwa shine abin da zai ɗauka daraja ka wurin Allah, kuma shine zai sa ka samu sakamakon mafifici wurin Allah. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya gafarta mana kurakuranmu. Abin da muka faɗi daidai, Allah shi sa ya yi daidai ga abin da Allah yake so yake yarda da shi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج في أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها السامعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da agajinsa ya haɗa ni da wa'annan fuskoki masu albarka, fuskokin 'yan uwa ahalis sunna a cikin wannan gari na Bodinga, cikin wannan jihar ta Sokoto, tarayyar Najeriya. Manasaba da ta haɗa mu a cikin farfajiyar wannan masallaci na sunna da ke cikin garin Bodinga shine abin da ya gabata daga shugaban kwamitin matasa na local government, da ya bayanin cewa gayyata ce suka yi zuwa ga jiha, zuwa ga kwamiti na matasa na jiha wanda ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yahaya Usman Gidadawa, domin neman a kawo ziyara a wannan ƙaramar hukuma, a haɗu da 'yan uwa, a tofa kalmomi na albarka, sannan a yi ma juna fata na alheri. Wannan zama namu an yi masa take, yana da take. Aka ce takensa shine ni'imomin Ubangiji ga bayinsa. Cikin ƙaddarawa Allah, yanzu da nake magana muna daren shidda, ma'ana yau 5, 5 ko 4, 5 ko 4, to 4 ga watan 1, daren 5 kenan, miladiya Annabi Isa ɗan na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina 1437, wanda yake daidai da 18 ga watan 10, miladiya Annabi Isa ɗan na mai ramu 2015. Ga kalandar musulunci ta fara, amma tun a wata na farko ana ƙoƙarin a fara samun rikituttuka. Amma dai abinda Majalisar Sarkin Musulmi ta ambata yau shine nawa? 4 ga wata. Sai mu kafu a kansa. Na'am, duk wanda ke zaune a wannan wuri ransa zai yi fari, zai ji daɗi lura da irin mutanen da ke fuskantarsa. Duk wanda ke zaune a wannan farfajiya, idan ya kalli mutanen da ke zagaye da shi suka tsura masa idanu, to in dai masoyi ne na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zai ji daɗi, ransa zai yi fari ganin nau'in mutanen da ke zaune. Wani irin nau'in mutane ke zaune a wannan masallaci? Mafi akasarin mutanen da ke zaune a wannan wuri su ne matasa. Matasa suna da tasiri a cikin tahiyar musulunci. Matasa suna da tasiri a cikin kowace irin rayuwa. Duk wata tafiya da za a yi, matasa suna ainihin da tasiri. To kuma wani abu wanda ke ƙara faranta rai, sai ya zama da matasan suka taru, ba su kaɗai suke zaune a wannan wuri ba. Iyaye, dattawa, waɗanda suka ga jiya, suka ga yau, kuma insha Allahu za su ga gobe, ga sunan zagaye da matasan. Kenan idan matasan suka aikata wani abu wanda bai dace ba, suna da waɗanda za su lurar da su, Domin su koma hanya ta kirki, su miƙe a hanya wadda za ta kai su ga tsira. Domin duk abin da matashi zai yi, in babu wani babba wanda zai jagoranta sa zuwa ga abin, ana iya samun talalabiya. Haka dai ko ba haka ba? Haka ne. Rayuwa ta musulunci da ta gabata da rayuwar da ke ainihin gudana a yanzu, duka idan muka yi diba za mu ga cewa matasa su ne ƙashin baya na ci gaban kowace irin rayuwa da take gudana, ta musulunci ce, rayuwa ce ta zamantakewa, kai duk abin da za a yi, idan ka samu cewa akwai matasa a ciki, to abu ne wanda ake tsammani ko kuma ake ma tunani mai kyau cewa lalle abin nan zai ɗaure, za a yi shekaru kaza ana aikata wannan abu. Idan muka shiga Alƙur'ani mai girma, za mu ga matasa Allah ya ba su rabo ƙwarai a cikin Alƙur'ani. Annabi Ibrahim, wanda shine jagoran tauhidi gaba ɗaya, wanda idan ana magana tauhidi ka kawo magana, ka kawo Annabi Ibrahim, to kowa dai sai dai ya ja baya. Idan Annabi Ibrahim ya wuce, sai ka biyo a bayan shi. In ka samu shiga ka shiga, in baka samu shiga ba, in kana da matsala ta aƙida, a yi ma sai ci a gyara ka, sannan ka bi halayi ka cimma ainihin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim lokacin da yake ainihin da'awarsa, ya ci karo da wani lokaci wanda mutane ainihin suka kasu gidaje uku. Akwai mutane waɗanda ke bautar gumaka, akwai ainihin masu bautar sarkin garinsu, akwai masu bautar rana da wata da taurari. To Annabi Ibrahim da ya taso da da'awarsa, lokacin da ainihin yake ƙoƙarin ya bayyana wa masu bautar gumaka kasawar gumakan da suke bauta ma, ya gwada musu ainihin Allah kaɗai ya kamata a bauta ma. Bayan masu gumaka, masu bautar gumaka sun fita zuwa ga bautar da suke yi shekara zuwa shekara, ainihin irin da suke yi kowace shekara, Annabi Ibrahim ya sha ma kansa wani alwashi cewa watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tawallaw mudbirin.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Lokacin da suka fita sai ya ce, tallahi ina rantsuwa, la akidanna ala asnamakum, wallahi zan yi kaidi ga gumakanku bayan kun juya kuna masu baya da baya, lalle sai na yi muku abin da idan kuka dawo za ku tabbatar da cewa lalle akwai abin da ya faru a gumakan nan naku. Ƙur'ani ya gaya mana cewa sai Annabi Ibrahim ya sa su gaba ɗaya suka zama sararru, sai babba daga cikinsu kaɗai. Wannan babba ɗin daga cikinsu, Annabi Ibrahim ya bar shi ne domin kawo hujja ga ainihin abokin husuma idan ya tashi yin husumarsa. To wani abin mamaki, lokacin da waɗannan mutane suka dawo, da suka tarar da cewa an sare gumakansu, suka tarar da cewa gumakansu ainihin an riga an gama da matsalarsu, sai suke bincika cewa wa ya aikata haka ainihin da gumakanmu? Duk wanda ya aikata haka da gumakanmu to yana cikin azzalumai. Abin da ya fito daga cikin bakin masu ainihin ba da bayani, sai suka ce sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Buɗar bakin su sai suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi, yazkuruhum, yana aibata su, yana cewa bai cancanci abota musu ba, yuqalu lahu Ibrahim, ana ainihin ambaton wannan saurayi da suna Ibrahim. Kun ga Annabi Ibrahim lokacin da yake wannan da'awa yana matashi, yana saurayi, wanda ainihin lokacin da yake wannan da'awa saurayi ne wanda yake zama a cikin gidansu, wanda daga baya ma mahaifinsa zai kore shi daga ainihin cikin gidansu. Idan muka kalli Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya aiki Annabi Musa ko kuma ya umarci Annabi Musa cewa Annabi Musa je ka ka nemi ilimi, lokacin da Annabi Musa zai fita daga cikin gari ya je neman ilimi, wa iz qala Musa li fatahu la abrahu.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Allah ya ce wa iz qala Musa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna lokacin da ainihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ma fatahu, saurayinsa, yaronsa, wasu malamai suka ce shine Annabi Yusha, ainihin wanda ya gaji Annabi Musa alaihi salatu wassalam da annabta. Lokacin da ya ce ma wannan yaro la abrahu, ba zan ainihin huta ba, hatta ablagu majma'ul bahrain, har sai na ainihin kai ƙarshen wa'annan gulabe guda biyu da suka haɗa ainihin Bahar Maliya, sai na kai ƙarshen wa'annan garuruwan sannan ainihin zan tsaya in huta, domin akwai abun da zan zuwa ainihin nema a wannan wuri. Idan muka kalli wannan aya, Annabi Musa ya ce li fatahu, ga ainihin ɗan saurayinsa ko kuma ga ainihin yaronsa. Idan muka dibi wasu mutane waɗanda ake ba da Labarinsu a cikin Alkur'ani mai girma, wanda duk lokacin da aka yi maganar matasa, to hankali zai juyo ainihin zuwa gare su ne, su ne Ashabul Kahfi. Sai Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Allah ya ce wasu matasa ne, wasu samari ne, amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu ainihin shiriya, muka ƙara musu shiriya akan shiriya. To kuma kenan muhimmancin matasa a cikin tafiya, muhimmancin samartaka a cikin tafiya, muhimmancin matasa a cikin kowane irin yanayi. To kaga yana faranta rai duk lokacin da aka ce ana tafiya, kaga matasa 'yan gaba dai gaba dai sun ainihin zagaye wuri, suna zaune a wuri. To saƙon da zaka samu shine lalle tafiya ta wadda bata da lokacin da za a tsayawa, tafiya ce wadda ainihin za a tafi tafiya mai nisa. Ya ku yan uwa, a maudu'in karatunmu sai aka ce za a tattauna ni'imomin Ubangiji ga ainihin bayansa. Wato shi Ubangijin nan da ya halicce mu, ni'imominsa yawa ke gare su. Ni'imominsa ba abubuwa ne da za a zaunawa lokaci guda a ce ana iya ƙirƙirge su ba da ɗan yatsa. Ni'imominsa in za ka diba a cikin kowane al'amari, to za ka tabbatar da cewa akwai ni'imar Ubangiji. Farko ka diba a matsayin halittarka, a matsayinka na ɗan adam. Da Allah ya tashi halittarka, sai ya halicce ka mutum, bai halicce ka akuya ba, bai halicce ka tunkiya ba, bai halicce ka rago ba, bai halicce ka raƙumi ba, bai halicce ka kowace irin nau'i daga cikin nau'in dabbobi ba. Sai Allah ainihin ya halicce ka ɗan adam. Ɗan adam da Allah ya halitta, ba wata halitta da ke da daraja ainihin kamar ɗan adam. Dan shi da kansa yake faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce wala qad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير من
Na'am. Min ibadina.
نعم.
Wa faddalnahum ala kasirin min ibadina ma halaqana tabdila.
وفضل نعم. وفضلناهم على كثيرا ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce wala qad karramna bani adama, haƙiƙa mun karramta, mun girmama jinsin halitta ta bani adama. Kaga Allah ainihin ya halicce ka a matsayin bani adama, bai halicce ka wata halitta daban ba. Halittar ka da Allah ya a matsayin ka na bani adama ba karaman ni'ima ba ce. To bayan ya halicce ka a matsayin bani adama, sai Allah ya saka kuma ka zama cikin al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ita al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama al'umma biyu ce: akwai ummatu da'awa, akwai ummatu ijaba. Ma'ana akwai al'umma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi gare ta gaba ɗaya, da mutanen Sokoto, da mutanen Bodinga, da mutanen Enugu, da mutanen Amerika, dukkaninsu al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a cikin wannan al'umma sai Allah ya saka cikin al'umma wadda ta karɓi saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga ni'ima kenan. Bayan Allah ya yi kaɗan adam, sai Allah ya saka cikin al'umma ainihin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya saka cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya saka cikin al'umma ainihin wadda ta karɓi kira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah yake cewa kuntum haira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
Kala biyu suke.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ce kuntum, kun kasance, haira ummatin ukhrijat linnasi, mafificiyar al'umma, mafi ɗaukaka al'umma da aka fitar ma mutane. Farkon jinsin da mutanen da za su shiga ƙarƙashin wannan aya su ne wa? Su ne sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan kai a garin Bodinga a yau ka shiga cikin ƙarƙashin wanga aya, ka shiga cikin wannan falala. To kamin ka shiga ƙarƙashin wanga falala, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ne kaso na farko, group na farko, tawaga ta farko da ainihin suka shiga wannan ƙarƙashin wannan ainihin falala da ke ƙarƙashin wannan aya. Allah ya ce kun kasance mafificiyar al'umma da aka fitar ma mutane.
Me yasa kuka kasance ainihin mafificiyar al'umma da aka fitar daga cikin jinsin mutane gaba ɗaya? Sai Allah ya ce ta'amuruna bil ma'ruf, kuna ainihin horo da ayyuka masu kyau, wa tanhauna anil munkar, kuna hani daga abubuwa waɗanda ba su da kyau. Duk abin da bai da kyau zaka ji ana cewa abu kaza ba shi da kyau, a guje shi. Abu kaza ainihin yana halakasuwa, a guje shi. Abu kaza in ka yi shi zai kai ka ga ainihin taɓewar rayuwa, ka guje shi. Wa tu'minuna bil kitab, Allah, wa tu'minuna billah, kuna imani ainihin da Allah. Bayan ainihin kuna umarni da alheri, kuna hani da ainihin abin ƙi, to kun kasance kuma kuna ainihin imani da Allah da ya aiko ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce akwai wasu al'ummomi guda biyu da suka gabata. Sai ya ce walau amana ahlul kitabi lakana hairul lahum. Da Yahudu da Nasara sun yi imani, da haka ya kasance alheri gare su, da sun tsira. Duk wani abu da za su takama da shi, duk wani abu da za su ainihin tinkaho da shi, to da a ce sun yi imani, da imanin na yayi falala gare su, da imanin na yayi daraja gare su, da imanin na yayi zama abin da zai ainihin kawo musu ɗaukaka a rayuwarsu. Sai Allah ya ce minhumul mu'minuna, daga cikin ahlul kitabi da suka gabata, Yahudu da Nasara, akwai muminai. Sai ce wa aksaruhumul fasiqun, da yawa daga cikin su ainihin fasikai ne su Yahudu da Nasara. Kaga ba karaman ni'ima Allah ya maka ba ainihin a kasancewar ka ta musulunci, ka kasance a cikin musulmai, ka kasance a cikin ainihin waɗanda suka ansa kira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a cikin musulmai gaba ɗaya, ga mayan musulmai, ka kasance musulmi, kuma sai Allah ya maka gamdakatar, sai ka zama cikin ahlus sunna. Wannan ba karaman ni'ima ba ce. Allah bai yi ka ɗan bid'a ba, bai yi ka ɗan shi'a ba, bai yi ka hawarij ba, bai yi ka ba mutazile ba. Allah ya sa ka zama ahli sunna, tan tagarya ahli sunna, wanda abin da yake buƙata shine annabi Allah ya ce, annabi ya ce. Duk wani ina gani, duk wani maholki ba ruwanka da shi. Duk wata karama idan dai ba ta tabbata a cikin littafin Allah ba, idan ba dai ba ta tabbata a cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to babu ruwanka da ita. Kaga ba ƙaramin ainihin hikima Allah ya maka ba. Kai ina za a samu hankalinka, kai ina za a samu tunaninka? Shine wajen ainihin magana Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da an ce maka Allah ya ce, baka da jayayya. Da an ce maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, baka da jayayya. Ba za ka je ainihin ka ɓata lokacinka ba wajen wasu tatsuniyoyi, ba za ka je ka ɓata lokacinka ba wajen wasu sharholiyoyi. Kai ba za a same ka ba kana kushe bayan Allah, ba za a same ka ba. Duk wani wanda ya gabace ka da imani, tantagare imani, imani na ƙwarai, ba imani wanda aka kirkiro da hallutiya ba, ba imani wanda aka kirkiro da Fas ko Tilmisan ba, a imani tantagare imani wanda salaf da suka gabata ainihin suke a samansa. To ka samu kanka ainihin da tantagare imani, baka samu kanka ainihin cikin waccan bodewa ba, ba ka samu cikin waccan matsala ba ta cewa kai kana bin wani shehi. Kai ka mai da shehin ka guda ne, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka ba karamar ni'ima Allah ya maka ba, ka zama ahli sunna. To duk ni'imomin da ake samu daga wa suke? Daga wa suke? Allah ya ce a cikin Suratul Nahl, wa ma bikum min ni'matin.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kaga ka samu na ni'ima, to daga Allah yake. Duk wani abu da kaga ka samu, kar ka ɗauka cewa wani yayi maka. A'a, duk abun da ka samu na ni'ima, to ka ɗauka daga Allah ne. Wani na iya zama sila. Akwai asbab da Allah yake sawa, sanadiyar wane ka samu kaza, sanadiyar wance ka samu kaza, sanadiyar abu kaza ka samu kaza. Amma dai abun da ake son ka fahimta shine, da Allah bai ga dama ba, da Allah bai yi izini ba, da Allah bai hore ba, da wani ɗin nan ba zai baka abin nan ba, da wani ɗin nan ba zai maka ainihin kyautar nan ba, da wancan ɗin nan ba za ka ainihin maka ni'imar nan ba. To wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka gani ainihin na ni'ima, duk abin da kuka samu na ni'ima, to ku sani ainihin daga Allah ne. Summa idza massakum ad-dur, sannan idan rashin lafiya ta same ku, idan wata cuta ta same ku, idan wani tsanani ya same ku, fa ilaihi Taj'arun, ga Allah kuke komawa. Zaka sha mamaki lokacin da mutum ba shi da lafiya, lokacin da mutum yake cikin ainihin wani ciwo, abinda zaka same shi yana yi shine ya miƙa wuya ga Allah. Ya san cewa ba wanda ke iya bada lahiya sai Allah, ba wanda ke iya bada ainihin sauƙi sai Allah. Yana shan magani ne saboda magani ya zama magani ainihin wani sababi ne daga cikin sabubba wanda ainihin ke bada waraka. Amma wa ke bada sauƙin? Allah ke bada sauƙin. Sai Allah ya ce summa iza massakum dur, sannan idan rashin lafiya ya same ku, idan wani tsanani ya same ku, fa ilaihi taj'arun, gare shi ainihin kuke komawa. To sai ga mu mun zauna a yau muna cewa ni'imomin Allah za mu tattaunawa. Ni'imomin nan na Allah a cikin suratul Nahl da cikin suratu Ibrahim, Allah ya ce duk yadda za mu taruwa, ba wai mutanen Bodinga kaɗai ba, a tara mutanen Sokoto gaba ɗaya da mutanen Najeriya, kai duk mutumin da ke cikin duniya a tara ku, ba za ku iya ainihin ƙididdige ni'imomin da Allah ya yi a bayan ƙasa ba. Idan ka je a suratu Ibrahim, Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Sai ce mi?
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفور.
Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya ba ku duk abin da kuka tambaye shi. Malaman tafsiri, idan ka diba tafsirin Qurtubi, ka diba ainihin tafsirin Ibn Kasir da maye littafan tafsiri, sai suka ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, sai suka ce wa ma lam tas'aluhu, da ma abubuwan da baku tambaye shi ba. Domin idan ka dibi bayan ayar, akwai wasu abubuwa da Allah ya jero ya ce ainihin ya ba mutane. Za a ga daga cikinsu akwai rana da wata. Ka tambayi Allah ya baka rana da wata? Baka roƙi Allah ya baka rana da wata ba. Ka roƙi Allah ainihin ya baka gulbi? Baka roƙi Allah ya baka gulbi ba. Ka roƙi Allah ya baka dare da rana? Baka roƙi Allah ya baka dare da rana ba. Ashe ba wai abubuwan da ka roƙa ainihin ga Allah kaɗai ya baka ba, kai har abubuwan da Allah ya san cewa maslaha ne gare ka, wayanda baka ma san amfanin su ba, wayanda ainihin a nan gaba za su amfanin ka, ko kuma wayanda suna da amfani gare ka, kila ma kai baka ɗauke su masu amfani ba, to Allah ainihin ya baka su domin ainihin ka amfana gare su. Shi na yace wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya baku duk abin da ainihin kuka tambaye sa. Sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallah, idan kuka zauna za ku ƙididdige ni'imomin Allah, sai Allah ya ce la tahsuha, la tuhsuha, ainihin ba za ku iya tsayawa ku ƙididdige wayannan ni'imomin Allah ba. To ya ba ma ƙididdige ni'imomin Allah din ba, kai in ka ƙididdige ni'imomin Allah, abinda ake so ka gode ma Allah, to ƙididdige ni'imomin Allah din ma ka gaza yi, ina ga gode ma Allah? Ƙididdige ni'imomin Allah ɗin, Allah ya ce da za ka zauna kana ƙididdige ni'imomin Allah, da ba za ka iya gane ni'ima nawa Allah ya yi maka ba. Kai kaɗai karan kanka ka ƙidan ya ni'imar da Allah ya yi maka, ba za ka iya ƙidan ta ba, balantana ka yi aiki da ita. Sai Allah ya ce innal insana, haƙiƙa ɗan adam, la zalumun kaffar, haƙiƙa ɗan adam yana da ainihin yawan zalunci. Ɗan adam mai zalunci ne, sannan mai yawan butulci ne daga ni'ima da ainihin Allah ya yi masa. A cikin suratul Nahl sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Inna Allaha la
إن الله لغفور رحيم.
Na'am, a cikin Nahl sai Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan ainihin za ku ƙididdige ni'imomin Allah, to ba za ku zauna ku ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah, to ba za ku iya ainihin haɗe su ba. To tunda a cikin suratu Ibrahim ɗan Adam ya kasance zaluman kafara, mai yawan zalunci, mai yawan kafirci, sai a cikin suratul Nahl Allah ya ce inna Allaha lagafurur rahim, to Allah mai gafara ne, mai gafara ne game da zaluncin da ɗan adam yake yi, wanda Allah ya faɗi a cikin suratu Ibrahim. La zalumun inda Allah ya faɗi ainihin a cikin suratu Ibrahim, to inna Allaha lagafurun, Allah mai gafara ne ainihin daga wannan zaluncin. Kafara, ɗan adam butulcin da yake yi da Allah ya faɗi a cikin suratu Ibrahim, to a cikin suratul Nahl sai Allah ya ce inna Allaha lagafurur rahim, Allah mai rahama ne ga wancan kafircin da ɗan adam yake aikatawa. Yanzu kalli kanka kaɗai, kanka ka kalli karan kanka, kana iya ƙididdige ni'imomin da Allah ya maka tun daga goshinka har hancinka har kunnuwanka har bakinka, har ka kawo ga ainihin ƙirjinka, har ka kawo ga cikinka, ka kawo ga ainihin al'aurarka, ka kawo ga guwayunka.
Kamin nan kana da ka tattaru, kamin nan ainihin ka kawo ga guwayyunka, kamin nan ka kawo haka kai ga kafafuwanka, ka ƙididdige ni'imomin da Allah ya maka. Ka taɓa tsayawa ka ga ainihin muhimmancin ɗan yatsa guda da kake da? Ka taɓa tsayawa ka ƙididdige ka ga cewa ni'imar da Allah ya maka ta akaifa? Ka taɓa tsayawa ka ƙididdige ni'ima na zufa da yake fita daga cikin jikinka? Ka san cewa zufa da yake fita a cikin jikinka ni'ima ce Allah ya maka? Ka san da ba zufa bai ta cikin jikinka, da ba sai za kasancewa ba? Zuha ya kasance ni'ima gare ka. Ka taɓa ƙididdigewa ka tsaya ka ga cewa yawu waɗanda suke kai da komo a cikin bakinka, majina wadda take fita daga cikin hancinka wadda baka ɗauka komai ba, ka taɓa tsayawa kasancewa ni'ima ce Allah ya yi maka? Ka taɓa tsayawa ka dibi harshenka yadda kake iya sarrafa shi ka yi magana, kasancewa Allah ne ya yi maka ni'ima, ni'ima ce daga ni'imomin Allah wadda Allah ya yassare maka ya baka ita ka yi aiki da ita? Kai ka taɓa zaunawa ka diba cewa ɗanɗanon abinci da kake ci ka sa a bakinka ni'ima ce Allah ya hore maka? Baka gane cewa ɗanɗanon abinci ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah sai malaria ta kama ka. Kai ka sa abinci a cikin bakinka ka gaza sa shi, baka jin taste ɗin abinci, ka ce appetite ɗinka ya tafi, kai ta neman yadda za ka mai da ainihin wannan taste ɗin. To ka san wanda ya baka ainihin wannan ni'ima? Allah ne ya baka wannan ni'ima. Duk likitocin da ke cikin garinku ba su iya baka wannan ni'ima. Duk wani masanin lahiya da ke cikin garinku baya iya baka wannan lahiya, baya iya baka wannan ni'ima. Sai Allah ya hore maka ni'ima ta ainihin kana jin taste ɗin bakinka. Ka tabbatar da cewa iskan da kake shaƙa a hancinka cewa yana cikin ni'imomin da Allah ya hore maka? Da za ka samu kanka a awa guda babu iskan da ke kaɗawa, ka san halin da za ka tsintar kanka? Protection ɗin da Allah ya baka, kariya da Allah ya baka a hancinka, ya zama wasu ƙwari ba su iya shiga a cikin hancinka, wani iska baya iya shiga a cikin hancinka domin ya halakar da kai. Ka san cewa ni'ima ce Ubangiji ya yi maka? A dukkanin kusurwoyin da ke jikinka iska ba zai shiga ba wanda zai cutar da kai. Amma da zaran ɗan adam ya mutu, ya ɗauki wasu 'yan lokuta, iskan da ke shiga a cikin hancunanta, hancinsa, kusurwar hancinsa da idanunsa da kunnuwansa, sai ka samu ɗan adam ya kumbura. Ka tuna cewa ni'ima ce Allah ya maka lokacin da kake raye, kake zaune? Gashi iskan da kake sha Allah yana tace maka shi, yana baka wanda zai amfanar da kai, bai bari wanda ke cutar da kai ainihin ya shiga cikin jikinka. Shi yasa Allah ya ce da za ka zauna kana ƙididdige ni'imomin Allah, to ba za ka ainihin iya taskance su ba, ballantana ka gode ma Allah. Shin kana da labarin cewa, ya kai ɗan uwa, sutura da kake sawa akwai ni'ima a cikinta? Wannan sutura da kake sawa, ba wai ka sa sutura ka fito a cikin mutane ba, wannan kowa bai inkarin cewa akwai ni'ima a ciki, ba kowa bai jayayya, babu mai jayayya cewa ka sawo sutura ka zo masallaci ko ka je wajen wani taro ba a gane ka tsirara ba, ni'ima ce. Kowa yadda ni'ima ce, ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Abin da nake magana a nan shine, kana da labari idan sutura ta yi dauɗa, ya zama lokacin da baka iya sa ta, ita ma wannan dauɗa da Allah ya sa a cikin sutura ni'ima ce Allah ya maka? Idan har ba kai za ka wankewa ba, kana da labarin za ka ɗauki wa'annan tuwahi ne ka ba mai wanki? Sai ya wanke wa'annan tufa. Idan ya wanke wa'annan tufa, mi za ka ba shi? Jingarsa. Sai ka ya yi maka wannan wanki sannan zai samun jingarsa ko? Ashe sai Allah ya sa ni'imar dauɗa ta zama abinci ga wani. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ka kalli a hagunka, me muke da a can? Toilet, toilet ko? Kowa na da shi a gida. Idan ya cika, na shugaban majalisar malamai ya cika, ba zai iya tuɓe rigarsa ya kwashe ba. Na shugaban kwamitin matasa ya cika, ba zai iya tuɓe rigarsa ya kwashe ba. Na alaramma ya cika, ba zai iya tuɓe rigarsa ya kwashe ba. Akwai wani bawan Allah yana jira. Me yake jira? Abin da yake jira, shadda gidanka, salgar gidanka, soak away na gidanka ya cika. Bawan Allah ya zo ya tuɓe, kaga ya tsumbula, ya faɗa yana iyo, yana kwasowa, yana zuba suwa a waje. Kai a lokacin da kai da mutanen gidanka handkerchief kuke samu, Kuna rufe hancunanku, kai kila ma ba za ku zauna a cikin gidan ba. Shi kuma fama yake yi, yana jin daɗi, abinci ya samu. Da ba ku duka kuka shirga kashi ba a cikin wannan salga, zai samu abinci? Ashe a cikin kashinku akwai ni'ima, ko babu ni'ima a ciki? A cikin kashinku akwai ni'ima. Shi yasa ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ka gani na ni'ima to daga Allah ne. To ka dibi ni'imar da Allah yake maka. Kai ne ke da gona, gonar ta bushe, ta zama hili fako, wanda idan ka kalle shi da ba dan kai adda gonar ba, kana iya rantsuwa da Allah ka ce ba a taɓa shuka a wannan wuri ba. Ta bushe ainihin faƙau. Wani lokaci sai Allah ya zubar da ruwa. Idan Allah ya zubar da ruwa, kai abin da kawai ka iya shine ka zagaya gona. Idan ka zagaya gona, ka sa galmakka ko kwasakka, ka kama tona ƙasa. Idan ka toni ƙasa, ka horci ƙasar, ka ba da wani lokaci ka sake dawowa, ko a lokacin ka samu wasu 'yan ƙwayoyinka ka tura, kana sa ƙawa kana dannewa, ƙawa kake sawa kana dannewa. Amma cikin hikimar Allah da ni'imarsa, wani lokaci ko da za ka dawowa, ƙasar da za a sa ka, ka sa kwasa ka kama saranta, kana iya zuwa ka tara gumi, sai a ga babu wani gumi da aka tara, babu wata wahala da aka samu. Wannan ƙasar ta buɗe, tsire ya fito daga ciki. Wannan tsiren tun kana ganin sa ɗan ƙarami, yana tafiya har ya girma. Daga wannan tsiren da ka ɗauka, ko kuma wa'annan ƙwayoyin da ka sa, wa'annan seeds ɗin da ka ɗauka ka sa, wa'anda ba bakin komai ba, sai ka ga gonarka duk iyakar ta cika, ta yi ainihin ɗanya sharaf, abinci ya taru a cikin gonar. Allah ya fitar maka abinci daga cikin mataccen wuri. Ashe akwai ni'imar Allah a wannan wuri, ko babu ni'imar Allah? Ka dibi ni'imar Allah a wajen haihuwa. Wa ke bada haihuwa? Eh, akwai mai bada haihuwa banda Allah? Wani shehi na iya bada haihuwa? Sarki na iya bada haihuwa? Shugaban kungiya? Babu mai iya bada haihuwa sai Allah. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
لله ما في السماوات وما في الأرض.
Yakhluqu ma yasha.
يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Mulkin sama ko kuma duk abin da ke sama da abin da ke ƙasa duka mallakar Allah ne. Ya ma ya sha. Allah shi ke halitta abin da ya ga dama. Sai Allah ya ce ya habu liman ya sha'u inasa. Allah yana ba da kyautar ɗiyamace ga wanda ya ga dama. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Yana ba da ainihin kyautar ɗiya maza ga wanda ya ga dama. Sai ce au yuzawwijuhum, ko ya haɗa maka su zukranan wa inasa, maza da mata a wuri guda. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya sa wanda ya ga dama ya zama bakarare, ya zama ainihin wanda baya haihuwa, ya zama juya wanda ainihin ba zai haihu ba. To kadiba a cikin ni'imar haihuwar nan da Allah yake basuwa, wanda shi ke bashe ta ga wanda ya ga dama. Kalli ɗiya mace, kalli ɗiya mace a matsayinta na ɗiya mace, auna kan jariri, kalli inda jariri yake fitowa, kalli inda jariri ke fitowa. Da ba don hikima da rahama Allah ba, kana ganin jariri na iya fitowa daga wannan wuri? To in ya fito, Malam Muhammadu, mai sashi mu gani in kana iya mai sashi. Ashe rahama Allah da hikima Allah a wajen haihuwa ma ba ta misaltuwa. Shi yasa ya ce da za ku ƙididdige ni'imomin Allah da ainihin ba za ku iya haɗa su ba. Sai ce inna Allah lagafurun rahim. Lalle Allah mai gafara ne ko ma mai rahama ne. Ya kai bawan Allah, kana da labari daga cikin tafiye-tafiye da kake yi akwai ni'imomin Allah. Kai ne za ka tashi daga Sokoto misali, ba sai mun yi tafiya da nisa ba, Zuwa Jega a cikin ƙarfe. Wa kake tunani ya yi ƙarfen? Eh? Waye ƙarfen? Wa? Ka tabbata? Wa ya bashi ilimin yin ƙarfen? Wa ya bashi ilimin yin ƙarfen? Allah ko? Shi ya bashi? Ƙarƙashin wa ya haluqu ma la ta'lamun. Zai halicci abubuwan da ba ku sani ba. Ka dibi ni'ima Allah ta ka tashi daga gari zuwa gari kana tafiya. Lokacin da za a ainihin tuka mota, kai ba za ka iya ganewa ba a cikin tukin mota, hankalinka ba zai iya kawowa ba, kana ganin cewa a ƙasa take tafiya. Kalli jirgin sama, kalli rusheshin jirgin sama wanda ya fi girman masallacin nan, wanda zai kwashe mutane fiye da mutanen da ke cikin ainihin masallacin nan da kayayyakinsu, lokaci guda ya tashi zuwa sama. Idan ba ni'ima Allah ba, akwai mai iya haka? Daga cikin ni'imomin Ubangiji da Ubangiji ya yi ma bayansa, Ubangiji ya yi ma ainihin halittunsa, kai ɗan adam a matsayinka na ɗan adam, wanda mala'ika guda ana yi izo mala'ika Bodinga, gaba ɗaya mutumin da Bodinga mala'ika ya tada mishi hankali, amma kai kaɗai Allah ya sa mala'iku su ne maka hidima. Kai kaɗai ɗan adam, kai kaɗai. Akwai mala'ika da ke kula da idanunka, kare zama ainihin wani abu ya faɗa ma a ido. Akwai mai kula da hancinka, kar rana abu ya faɗa maka ainihin a cikin hanci. Akwai mai kula da bakinka, akwai mai kula da abincinka, akwai mai kula da tafiyarka, akwai mai kula da motsa hannunka. Mala'iku ne ke wa'annan ayyuka. Akwai mala'ikin da aka aje shi bai da aiki, abinda kawai yake ƙoƙari ya ka aikata ayyukan ƙwarai ya rubuta. Shine fassarar walaqad karramna bani adam. Haƙiƙa mun karramta, mun girmama bani adam. To wata girmama da Allah ya muna ba komai bace a matsayinka na bani adam. Girmamawa da Allah ya maka babu kamarta ta duk da abinci ka ci, Allah lada zai baka a matsayinka na musulmi. Duk da abinci ka ci a matsayinka na musulmi, Allah lada zai baka. Ni'ima Allah ya zagaye ka da ita gaba da baya. A cikin Suratul Hujurat Allah yake cewa wa'lamu anna fikum rasulullah.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Law yudiukum fi kasirin min al
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulullah, daga cikinku al'umman nan akwai manzon Allah. Mu nan ba mu riski Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma mun riski karantarwarsa. Shi yasa nace ba karaman ni'ima ce ba Allah ya ka ahli sunna wal jama'a. Da Allah ya ka cikin ahli sunna wal jama'a, sai zama aikin ka aikin manzon Allah, tafiyar ka tafiyar manzon Allah, cin abincin ka cin abincin manzon Allah, sanya tuwahin ka sanya tuwahin manzon Allah. Duk wani abu da zaka aikatawa, zaka aikata shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin yayi umarni. Sai Allah ya ce law yudi'ukum fi kasirin min al'amri, da manzon yana yi muku da'a, yana biyar ku a cikin da yawa daga cikin ainihin al'amura, la'anittum, da kun fada a cikin zunubai, da kun fada a cikin tarkon laifuka, da kun fada cikin abubuwa inda za a yi muku uquba. Sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Sai dai Allah ya zabar muku, ya soyar da imani gare ku, ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Kaga imani yana cikin ni'imomin da Allah ya yi ma bayinsa. Da imani da Allah da kai, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kai, wannan shi zai sa ka samu tsira. To ai kaga akwai ni'ima da aka yi maka ta yadda kai imani. Wani na can bai yi imani da manzon Allah ba, wani na can bai yi imani da duk abin da kake yi ba, bai da abin da kake yi ba.
Sai kai imani. Sai Allah ya ce walakin habbaba ilaikumul imana. Allah ya sanya, ya ainihin soyar da imani a cikinku, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata shi a cikin zukatanku, wa kariha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Sai Allah ainihin ya karanta muku, ya sa kuka kyamaci abubuwa guda uku. Daga cikinsu sai Allah ya sa ainihin kuka kyamaci kafirci. A cikin kyamatar kafirci, idan ka kyamaci kafirci, me za ka yi? Na'am, imani. Idan ka yi imani, ina zai kai ka? Ga tsira. Idan ka tsira, ka samu ni'ima ko baka samu ni'ima ba? Ka samu ni'ima. Sai ce ya karhanta ainihin kafirci gare ku, wal fusuqa, da ainihin fasikanci. Ko da irin fasikanci, dan adam musulmi mabiya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kyamatar kowane irin fasikanci. Zina ce, luwaɗi ne, maɗigo ne, shan giya ne, annamimanci ne, giba ce, sata ce, duk wani abu wanda a fasikanci, ɗan adam musulmi wanda Allah ya yi magamdakatar da bin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kyamar wa'annan abubuwa. Baya mutu'a, baya cire gashin munkiri, baya taushe ɗiyan islamiyya, baya taushe matan aure. Shi abin da kawai yake yi, yana bin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wal isyan, da dukkanin ayyukan sabo, duk abin da zai kai ka ga halaka, to Allah ya sa ka ainihin ƙi abin nan, ka zama kana kyamatar abin nan. Sai Allah ya ce to wanda ke da wannan siffa ko wanda ke da wannan siffa, ula'ika humur rashidun, wayannan su ne ainihin wayanda ke da shari'a daga wajen ubangijinsu. To duk wayannan abubuwa da Allah ya lissafo a cikin wannan aya, menene sakamakon su? Sai Allah ya ce fadlan min Allah, falala ce daga Allah, wa ni'ima, da ni'imomi daga gare sa. Wallahu alimun hakim. Allah masani ne, Allah mai hikima ne, masani ne gami, masani ne ainihin ga saninsa na ainihin ya zaɓi wanda yake so, ya zaɓi wanda ya ga dama, ya sa shi a cikin ni'imarsa. Hakim, mai hikima ne, ta hikimarsa yake ɗaukar abin da ya ga dama, yake ni'ima irin wanda ya ga dama ga ainihin mutanen da yake son ya yi ma ni'ima. Ya ku bayan Allah, daga cikin ni'imomin da Allah yake ma musulmai su ne ya kasance a matsayinka na musulmi kana da kurjini a cikin al'umma. Duk wanda ya gane ka yana buƙatar ka, idan kafiri ya gane ka yana shakkunka. Amma yaushe za ka samu wannan kwarjini, wannan ni'ima ta yi tasiri gare ka? Shine idan kana bin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya ku bayan Allah, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce da za ku zauna kuna ƙididdige ni'imomin Allah, to ba za ku iya haɗa su ba. To haka ne lalle ta tabbata, duk yadda za ka zauna ka ƙididdige ni'imar Allah, ba za ka iya ainihin taskanci ni'imar da Allah ya maka ba. Daga cikin ni'imar da Allah ya maka a matsayinka na ɗan adam, ita ce ni'ima ta Alƙur'ani. Wannan littafi da Allah ya baka a matsayinka na musulmi, wannan littafi da Allah ya baka a matsayinka na mabiyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba ƙaramar ni'ima ainihin Allah ya baka a cikinsa ba. Domin duk abin da kake buƙata a cikin Alƙur'anin nan akwai shi. Duk abin da kake buƙata, akwai labarin mutanen da suka gabata, akwai ainihin labarin mutanen da suke rayuwa da kai, akwai labarin abin da zai gabata, abin da zai tahowa kamin ainihin tahowarsa. Kaga ba ƙaramin ni'ima ce. A cikin wannan Alƙur'ani zaka samu halal, zaka samu haram. A cikin wannan Alƙur'ani zaka samu abin da idan ka yi shi zaka raya zuciyarka, zuciyarka ta zama ainihin tantagaram, ba ta da wata cuta, ba ta da wata ainihin matsala. Daga cikin wannan Alƙur'ani zaka samu abin da idan ka aikata shi, ana tsoratar da kai cewa idan ka aikata shi to za ka shiga cikin halaka, za ka shiga cikin rudu, za ka shiga cikin masifa, za ka shiga cikin bala'i. Ka gani ni'imomin Allah suna ga yawa ga ɗan adam. Idan ka diba tun daga ni'imomin halitta har ni'imomin baiwa da Allah yake maka, har ni'imomi da Allah yake baka na abinci, har ni'imomi da Allah ko ni'ima da Allah yake baka ta lahiya. Yanzu da za ka rasa lahiyarka, ba wani likita a cikin garin nan da ke iya baka lahiyar nan, sai dai idan Allah ya ga dama ya baka wannan lahiya. Daga cikin ni'imomin da Allah yake baka shine Allah ya baka ni'ima ta haihuwa. Ni'ima ta haihuwa, kamar yadda muka yi ishara a baya, ni'ima ce wadda ba ƙaramin ni'ima ce ba. Wani na can yana nema bai samu ba, amma kaico da dama sai a ba su ni'imar haihuwa, sai ya zama ba su iya tarbiyyantar da 'ya'yan, Bisa ga tafarki ingantacce wanda zai kaiwa ga tsira, har ya zama ni'imar da Allah ya ba su ta haihuwa ta yi tasiri gare su ta yadda za a amfana da 'ya'yan al'umma, ta amfana da 'ya'yan, rayuwar mutane, rayuwar 'ya'yan ta inganta, mutane su ji daɗin kasancewa da ɗiyan, ya zama an zauna da 'ya'yan zama ainihin na alheri, zama ainihin na jin daɗi, zama na madalla. Ya ku bayan Allah, mi ni'imar da Allah ya yi maka take buƙata shine a gode ma wannan ni'ima. Duk wata ni'ima da ka iya taskancewa, kaga cewa Allah ya maka ni'ima kaza, ni'ima Allah kaza ya maka ni'ima kaza, Allah ya maka baiwa kaza, to abin da Allah yake buƙata ka gode masa. Ta za ka gode ma Allah a ni'imarsa? Ba wai ka ce kawai na gode ba, a ka aikata a aikace, a ga godiyar wannan ni'ima a jikinka, a ga godiyar wannan ni'ima a maganarka, a ga godiyar wannan ni'ima a aikinka. Matukar Allah ya maka ni'ima, kai a baki kaɗai za ka cewa na gode da ni'imar da Allah ya yi min, amma a jikinka da ayyukanka ba a ga alamun wannan ni'ima ba, a cikin mu'amalarka ba a ga wannan alamun ni'ima ba, to ba ka gode ma Allah ba. A cikin Suratul Baqara, Alaramma, Allah yake cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا
A washkuru lillahi, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun.
نعم، واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
A cikin Suratul A'raf Allah ya ce wal baladu tayyibu
نعم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
wallazi habusa. Kazalika. Saboda lokaci, tsaya ga wayannan ayoyin guda biyu. Aya ta farko a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ku ci daga dukkanin nau'in abubuwan da aka samu daga bayan ƙasa. Duk abin da ya tsiro a ƙasa wanda ni'ima ce da Allah ya ni'imtar da kai a matsayinka na ɗan adam, to ka ci wannan abu halalan tayyiban, halal da daɗa. Abin da ake ainihin taskancewa a nan shine ko abin da za ka sa a matsayin skeli, duk abin da za ka ci ya zama abu ne wanda ba zai cutar da rayuwarka ba. Ita shari'a abin da zai cutar suwa rayuwa shine take haramtawa. Duk wani abu da kaga shari'a ta haramta, ko da yana da amfani, to zaka samu cewa cutarwar da yake yi ta fi amfaninsa yawa. Allah ya ce kulu mimma fil ardi halalan ɗayyiban, ku ci daga ainihin abubuwan da ƙasa ta fitar muku halalan ɗayyiban, halal da daɗa. Washkuru lillahi, ku gode ma Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in shi kaɗai kuke bautata ma. A cikin Araf Allah ya ce wal baladu ɗayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, ya ce gari na ƙwarai yana fitar da tsiransa da iznin ubangijinsa. Haka uba na ƙwarai yana fitar da tsiransa da ainihin izinin ubangijinsa. Ma'ana zai fitar da ɗa na ƙwarai wanda zai amfani al'umma, ɗan ya zama ni'ima ga al'umma, ɗan ya zama ni'ima ainihin ga immediate family ɗinsa ko kuma extended family ɗinsa, ɗan ya zama ni'ima ga dukkanin mutanen da ainihin ke kusa gare shi, kai ɗan ya zama ni'ima ga al'ummar duniya gaba ɗaya. Allah amma wallazi habusa, duk uban da ba na ƙwarai ba, uwar da ba ta ƙwarai ba, wadda ba ta san darajar ni'ima Allah ba, uban da bai san ni'imar daraja ni'imomin da Allah ke basuwa ba, Allah ya ce la ya haruju illa nakida, baya fitar da ɗan ɗa, baya fitar da tsire. Ita ƙasar in ƙasa ce, in uwa ce, in ma mene ne, baya fitar da tsirransa sai da wuya. Ma'ana zai fitar da ɗan banza wanda ba wata ni'ima da za a samu gare sa. Allah ya ce kazalika nusarriful ayati, kamar haka muke juya ayoyi, la'allakum tashkurun, ko da ko za ku kasance masu gode ma Allah. Abinda zan ruhewa da shi, ya ku bayan Allah, shi wayannan ni'imomi da Allah ya maka gaba ɗaya, ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar hankali, ni'imar ilimi, ni'imar dukiya, ni'imar duk wata ni'ima da zaka iya kidan yawa, da wadda muka ambata da wadda ba mu ambata ba, shin kana gode ma Allah a cikinta? Yanzu ɗauki misali, kai ne ka ji fitsari ko ka ji bayan gari, sai ka sheƙa da gudu ka shiga ainihin makewayi. Shin ka san cewa yassarewa da ni'ima Allah, Allah ya yassare maka abin da kake ji a cikin jikinka ya fito? Da Allah bai ga dama ba da ba zai fito ba. Wannan fitowar da ya yi, wani sakamako ka ba Ubangiji? Ka gode ma Ubangiji akan wannan ni'ima da ya maka ta yassarewa da ya maka, kana jin abu ka je ka fitar da abin nan?
Kai ne zaka ci abinci yanzu, ka yi gyatsa. Da ka ci abincin nan, maimakon a same ka wajen ayyuka ta ayyukan ƙwarai wayanda za su gadon maka tsira duniya da lahira, maimakon a same ka wajen zikirin Allah, a same ka wajen yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati, a same ka wajen wasu wurare waɗanda za su rayar da zukatanka, a sai a same ka wurin da za a ce wa Allah wadai. Ka gode ma Allah akan ni'imar da ya baka ta abincin nan? Idan ka je ƙarshen Suratul Takasur, akwai wata aya da Allah ya rufe wannan sura da ita. Allah ya ce summa la tus'alunna yawma idhin an
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Da yawa daga cikin malaman tafsiri, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi, da yawa daga cikin malaman tafsiri suna kawo wani hadisi ƙarƙashin wannan aya. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a gidansa. Akan ihtilafin masu riwaya, wasu suka ce da daddare ne, wasu suka ce da rana ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, me zai faru? Shine fiyayyen halitta fa, amma sai yunwa ta dame sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yunwa ta dame sa, cikin sa ya kama kugi. Tun yana haƙuri, wanda aka shaida cewa in yunwa ta dame sa duci yake ɗaukowa ya ɗaure cikinsa, har ta dame sa ya gaza haƙuri ya fito waje. Ko da ya fito sai ga abokinsa wanda suka shiga kogo tare da shi, bakin cikin 'yan Shi'a, sai ga shi ya taho. Ko da ya zo ba a jima ba sai ga doron 'yan Shi'a shi ma ya taho, Sayyidina Umar. Da ya wasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi wai ku biyu me ya fitar da ku daga gidajen ku wannan lokaci? Sai suka ce ya kai jakadan Allah, wallahi ba abin da ya fitar da mu sai yunwa. Ya ce yunwa, suka ce yunwa. Kadiba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ga su yunwa ta fitar da su daga cikin gidajensu. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba abin da ya fitar da ni sai wannan abin da ya fitar da ku. Daga nan marwayacin hadisi ya ce suka kama hanya suka je gidan wani mutumin Madina, Abu Haisama al-Ansari. Shiga su gidan ke da wuya, bayan sun yi sallama, matar ta ansa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga da shi da wayannan abokaninsa aminansa guda biyu. Da suka shiga gidan, me zai faru? Ta samu wundi ta yi musu shimfiɗa suka zauna. Sai suka tambaya suka ce ina Abu Haisama? Sai ta ce Abu Haisama ya fita ya samo muna ruwa, domin a garin Madina ruwa nau'i biyu ke suke da. Akwai ruwa mara daɗi, akwai ruwa masu daɗi. Ruwa masu daɗi sai an yi doguwar tafiya an bar garin Madina sannan za a samu ruwa. Da haka ya ɗau tulunsa ya je ya samu ruwan sha. Ko da ya dawo yana shigowa yana hangen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azzaune da Abubakar da Umar. Sai ce ni kan yau duk duniya babu wanda ya hine baki masu albarka. Kaga shi kuma dan Shi'a, duk duniya babu masu bakanta masa rai kamar mutanen nan guda uku. Har manzon Allah bakanta mai rai kai, har shi baya so. Lokacin da ya yi wannan magana, a wata riwaya mi zai faruwa? Sai ya je ya kawo musu dabino da ruwa. Riwaya ta farko nan ta ƙare, dabino da ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci wannan dabino, Abubakar ya ci, Umar ya ci, suka sha ruwa. A wata riwaya har ya ɗauki yuƙarsa ya je zai yanka ɗaya daga cikin dabbobinsa ya kawo musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka guji wadda take ainihin shayarsuwa, wadda kuke amfana da ita wajen tatsar nono, karka yanka ta. To kowace kowace haɗe su duka biyu, ko nama aka kawo musu ko dabino aka kawo musu da ruwa. Bayan zaunawa an ci wannan dabino, an ci an sha wa'annan ruwa, in ka ƙara ka ce an ci nama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Abubakar, ya kalli Umar, ya ce wallahi sai Allah ya tambaye ku game da wannan ni'ima da ya muku. Kun fito daga cikin gidajenku kuna cikin yunwa, gashi ba ku koma gidajenku ba sai da Allah ya cika muku cikin ku. Kai so nawa Allah ya cika maka cikin ka ba gode masa ba? Yanzu irin ni'imar da kake sha, Kana tunanin irin ni'imar da Abubakar ya sha, irin wannan ni'ima? Kana ganin kana wa'azi ana kunna ma fanka, kana ganin ba cikin ni'ima ba ne? Kuma aljanna guda kake son ka shiga da Abubakar. Wayanda suke hijira ko kuma suke tafiya domin neman ilimi daga Sham zuwa Hijaz zuwa Misira, wayannan hanyoyin ga duwar watsu, ga zahin rana, ga yankewar guzuri, a yi ta yawo wajen neman ilimi. Kai yau kana neman ilimi a cikin air condition, kana ganin ni'imar da Allah ya maka ɗaya ce da ni'imar da Allah ya musu? Kana ganin idan za a yi ma Abubakar tambaya ta awa guda, kai ba sai an yi 24 hours ana tambayar ka ba? To abu mai muhimmanci shine, idan har za mu iya zama haka, mu ce muna son mu tuna ma kanmu ni'imomin Ubangiji, wa'anda ni zan iya tsayawa in tuna, kai za ka iya tsayawa ka tuna, wasu suna iya fakuwa gare ka, wasu suna iya fakuwa gare ni. Za ka iya ainihin tsayawa ka ƙididdige wa'annan ni'imomi, duk da yake ba za ka iya ba gaba ɗaya, za ka iya gwargwadon iko ka. To abin da ya kamata shine a ce kana iya aiki da wa'annan ni'imomi. Ma'ana duk ni'imar da Allah ya maka, to ka gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya maka. Ya ku bayan Allah, ba sani ba ko na yi ma wannan topic adalci. Ba dukkanin abubuwan da ya kamata ko kuma na so ya ambata na ambata ba a wannan wuri, amma saboda lokaci kuma akwai malami da zai ta'aliki, ina ganin ya kamata in tsaya. Abinda na faɗi daidai, Ubangiji Allah shi ba mu lada ni da ku. Kuskure, Allah ya shafe shi a cikin zuciyata da zukatanku gaba ɗaya. Haza wa sallallahu wa sallam wa barik wa ni'im ala rasuluna wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahiri da awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanak subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.